Littafin Birnin Sarauta kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Giya fa ka bani, ka cuce ni, ina mutunci na yake kuma ina daraja ta yake? Tun da nake ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Kowa na da zuciyar tausayi amma ban da kai baka da shi. Kowa na da tsoron Allah ban da kai. Kowa a cikin gidan nan na da daraja amma kai ban da kai, kai mutumin banza ne. Ta kuma shaƙo shi ta ce, ka amsa min, ina ka sayar da imaninka? Wanda ya gabata nan muka dakata. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. Wallahi tun da nake babu wanda na tsana a duniyan nan kamar ka. Gwara mutuwa ta Yarima, ka ƙyale ni na mutu ko zan huta. Zubewa ƙasa ta yi tana kuka sosai kamar ranta zai fita. Wucewa ya yi zuwa cikin ɗakinsa, ya ɗau wayarsa ya kirawo dokta. Ba da jimawa ba kuwa dokta ya hallara, ya fara masa treatment. Cikin gidan Sultan ta wuce, tana shiga ta gansa yana rawa, ya ce, "Baby." Ya buɗe hannayensa da sauri Kazima ta zo ta rungume sa. Ya ce, "I am exactly happy 2 days." Ta ce, "Really, baby?" Ya ce, "Yes." Ya ɗiba mata juice a cup ya bata. Ya ce, "Let's celebrate." Ta ce, "But baby, ni ma idan zan yi birthday za ka sa baby na da Didi su yi min drama da suka yi wa Princess a gurin birthday nata?" Ya yi dariya sosai sannan ya ce, "Yes, kina son drama ko?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Don't worry, zan sa su yi miki wanda ya fi na Princess daɗi sosai." Wannan kenan. Bayan dokta ya gama mishi treatment ya ce, "Kana buƙatar hutu, don haka please ka kwanta ka huta." Ya ce, "To dokta, godiya nake yi." Sannan dokta ya yi tafiyarsa. Miƙewa ta yi tana tafiya tana tangal-tangal, jikinta duk babu kuzari. Ta nufi ƙofa ta buɗe ta fita. Kallonta kawai yake yi, ta yi matuƙar bashi tausayi. Ya ce, "I'm sorry Nabila, ni na fara ja miki duk wannan baƙin cikin da kike ciki a yanzu. I'm sorry, yanzu kan na yarda ina tausayinki sosai saboda." Sai ya yi shiru ya ce, "Did you have any reason to pity you?" Ya yi tsaki ya ce, "Whatever, am yau dai na ji tausayinki without a reason." Tana zuwa gida ta tarar da ummanta a falo suna hira. Ta daure ta ce, "Umma, sannu da gida." Da sauri ummanta ta juya ta ce, "Nabila, ya kin yi latti yau haka? Ko wani abu ne Yarima ya kuma yi miki?" Ta yi murmushin baƙin ciki ta ce, "Wallahi Umma, aikin ne ban gama da wuri ba shi yasa." Ta ce, "Wallahi raina sai faman tsinkewa yake yi tun misalin ƙarfe 6 na yamma. Na ɗauka ko za ki dawo ko lafiya." La Umma, ƙalau nake, don Allah ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai same ni. To tun da kin dawo lafiya ai shi kenan, raina ya kwanta. Ga abincin ki nan. A'a Umma, na ƙoshi, ki bari kawai. Me kika ci? Na yi girki ma Yarima, bayan na gama na ci kafin na dawo gida. Oh to, sannu, Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin. Ɗaki ta nufa, tana shiga ta dire kan gado tana faman kuka. Kuka take yi irin mai tsuma zuciyar nan yayin da tsanan Yarima yake shigarta. Wannan kenan. Yasmin ne rai ya kwanta, ta samu abin da take so, ta ce, "Mom, please zo ki taya ni celebrate, yau kan na ci gasar." Ta ce, "Shi yasa ina son ki, cause kin san zafin kanki, ko da yake dan uwanki ban san me ya fara cinye mai zuciya ba." Ta ce, "Umma, gaskiya yau I am exactly happy." Haka suka yi celebrate da ita da mahaifiyarta. Ko a jikinta, yau ƙarfe 10 ta shirya za ta je aiki. Doguwar riga baki ta sa wanda Yarima ya saya mata. Ta yi kyau sosai duk da ba makeup ta yi ba, but she is still beautiful. Sai dai idonta ya kumbura saboda kukan da ta yi jiya. Tana zuwa falo ta riske mamanta na goge-goge. Ta ce, "Umma, ni zan wuce." "To Nabila, Allah ya kare min ke." Ta ce, "Amin." "E, na ce ba Nabila, tun da Yarima ya dakatar da ni da aikina, ko zan dinga taya ki aiki ne?" "A'a Umma, huta huta kayanki, aikina da ba wani yawa yake da shi ba." Ta ce, "To ba matsala."
Allah ya tsare min ke, ya kare min ke Nabila. Haka ta sallami mahaifiyarta cikin daɗin rai ta yi tafiyarta. Zuciyarsa ta kasa nutsuwa. Allah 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 yake Nabila ta zo wajen aiki, saboda gaba ɗaya ya fara saƙawa a ransa ko dai Nabila guduwa za ta yi, amma Allah ne masani. Murɗe ƙofa ta yi ta shiga ciki, kallon ta ya tsaya yi domin tunda take zuwa bata taɓa yin irin shigar nan ba. Dogon riga ce kawai sai da mayafinsa. Ta durƙusa ƙasa ta ce, "Ina kwana, boss?" Tab, wannan yarinyar ta fi ƙarfin tunanin shi, duk da irin abin da aka mata jiya kuma ta dawo aiki kamar tana kuma tana kiransa da boss. Anya ba zai riga ta karaya ba kuwa? Ya ce, "No," da ƙarfi a waje. Cikin siririyar muryarta take magana, "Boss, ka yi min afuwa. Jiya I was mad at you, ban kuma consider condition da na saka ka a ciki ba jiya." Ji ya yi ta ƙara riske mishi zuciyarsa. Ya ce, "Haɗo min tea." Ta ce, "Boss, I'm sorry. Ai ka ce abin da ya shafi cinka da shanka. Na ce ki haɗo min tea." Ta miƙe ba musu ta nufi kicin, ta ɗauko flask da kayan tea, ta nufi dining da su, ta dawo da su nan falo. Dawo da su nan falo, a falo zan sha. Ba musu ta kawo mai falo, tana haɗa mai za ta fita ya ce, Wa zai bani a baki bayan kin san cewa hannun da zai min amfanin ɗin jiya kin mai rauni?" Ba musu ta haɗa mai ta miƙa mai. Za ta wuce ya ce, "Wani hannun zan sha da shi? Ni kan ba kya ji ne?" Gabanta ne ya tsinke ya ce, "Dole ki yi feeding na, wannan shine punishment da zan yi miki." Yau ga ikon Allah. Ya za ta fara feeding nashi? Wai wannan wani irin mutum ne? Cikin zuciyarta take wannan maganar. Ya ce, "Ke, ni yunwa nake ji, kar ki yarda ki ɓata min rai. Maza ɗauko ki fara feeding na kafin raina ya ɓaci." Cikin oda yake maganan. Ta ɗauko cup da tea ke ciki. Ya ce, "Ɗauko spoon da bread." Ba musu ta saka spoon cikin tea ɗin. Ta buɗe bread ɗin, ta ɗau sala ɗaya. Ta mayar da kanta ƙasa, ta miƙa hannunta alaman ya buɗe baki. Ya ce, Ke wata iri ne haka? Kin taɓa ganin an yi feeding mutum a haka ne? Kuma dubi yadda kike son feeding nawa da kai a sunkuye kamar wata sabuwar amarya. A haka za ki yi feeding ɗina ko?" Duk ta bi ta cike da takaicin Yarima don ba ƙaramin haushin take ji ba. Zama ta yi dab da shi, ba ta ma yi noticing komai ba. Bread ta ɗauka ta kai daidai bakinsa, amma ya ƙi buɗe bakinsa. Ido cikin ido suke kallon juna, duk jikinsa ya gama mutuwa. Ko ƙifta ido baya yi, ko motsi baya yi da hannunsa bare ma ya buɗe bakinsa. Sannan a hankali ya buɗe bakinsa ta saka mai, har yanzu kallonta yake yi. Haka ta ci gaba da feeding nasa. Yasmin ne ta shigo falo, ta yi karab ta tsaya tana kallonsa. Ta yi bala'in mamaki da abin da take gani, duk ba su yi tsammanin zuwanta ba. Ta yi gyaran murya, a razane ya juya ta ce, "Daddy na kiranka, wai ka zo yanzun nan." Tana faɗa mai haka ta juya ta yi waje. Tana fita waje, namban aminiyarta Fati ta yi dialing. Bugu ɗaya Fati ta ɗauka ta ce, "Fati, na shiga uku. Kin san me na gani da idona?" "Kamar yaya?" "Na san wannan banzar mai aikin ne. In same ta tana feeding nashi. Feeding take yi nashi, shi kuma ya zuba mata idanuwa kamar hoto." Haba dai Yasmin, ya zaki ce Yarima na son jakar nan? Wallahi ƙaryanta, wallahi ƙarya dai, ƙarya dai. Ya za a ce duk abin da na shirya a ce Yarima na son wannan jakar ɗin? Gaskiya Nabila, wata fassaran kika yi wa Yarima. To please come over tomorrow sai mu mishi love test. Exactly abin da za mu yi kenan. To idan ya nuna mana son ta yake yi fa?
Wallahi Nabila zan maƙure ta har lahira. Bata isa ta so abin da nake so ba. Ko waye ubanta sai na fuskance ta, ta fuskanci mummunan hukunci a gare ni. Wannan kenan. Tunani yake akan abin da ya faru ɗazu. Ya yi tsaki, to sai me idan ya yi saving nata? Wai me nawa a cikin deal ɗin nan ma? Nan da nan idanun shi ya tara ƙwalla, bai san dalili ba. Kazima ta shigo da gudu ta rungume shi. Murmushi ya yi mata, hannu ta saka ta share mai hawayen shi. "My baby, me yasa ka kuka?" Ya ce, "Oh my baby, just feel a like crying ne kawai." Ta yi murmushi sanda ta masa peck a kumatu ta ce, "Please stop crying, it does not suit you ko dai in dan taya ka ne?" Da sauri ya rungume ta ya fara mata cakulkuli tana dariya, sannan daga ƙarshe ya bar ta ya ce, "How is school?" Ta ce, "School is fine, Didi. Didi ta saka min abinci kaɗan yau, duba fa ka gani duk na cinye kuma ban yi sharing da ƙawata ba saboda bai yi yawa ba." Ji yayi ran shi ya ɓaci da ta kira sunan Nabila. Ya ce, "Kar ki damu, ranar Monday mai zuwa za ta yi miki abinci da yawa ba kaɗan ba." Ta miƙe ta shiga kicin ta same Nabila ta takure ta zauna kamar mai jin sanyi. Ta ce, "Didi, me ya faru kina kuka haka? Me ya same ki? Ko dai my baby ne ya yi miki wani abu?" Ta ce, "A'a Kazima, kawai dai idona ne na ciwo." La shine baby na bai kai ki asibiti ba? Da sauri ta koma falo ta same shi kansa a ƙasa. Ta ce, "My baby, Didi bata da lafiya, don Allah ka tashi mu kai ta asibiti." "No Kazima, wasa take miki, lafiyanta ƙalau." "No, she is crying." "No Kazima, ba abin da yake damunta. Beside, kin ga yau Friday, it's time. I will be late. Don't you want to help Didi? Do you want to her ear to continue bring out tears?" To shikenan, let me go and call my baby. Na san ba zai ƙi ba. Sauri ya riƙe ta ya ce, "Don't worry, je ki ce mata ta shirya mu wuce ko?" Ba musu ta koma kicin ta gaya wa Nabila. Ba yadda Nabila ba ta yi domin convincing Kazima ba, amma duk Kazima ta ƙi yarda, dole ta haƙura ta miƙe ta nufi falo. Yana gaba suna biye da shi a baya. Suka nufi wurin mota da niyyar su tafi. Suna zuwa yayi daidai da fitowar Sultan a gidan. Kazima ta juya ta kalli Yarima ta ce, "My baby, tunda baby na yayi shirin zuwa Moscow sai ya kai mu hospital ɗin, kai kuma ka koma ka ƙarasa shirinka." Murmushi Yarima ya yi sannan ya yi wa Nabila wani irin kallon da bata iya fassara shi ba. Ya ce, "Ba damuwa, ya kai ku kawai." Ya ma Kazima peck a goshinta sannan ya koma ciki. Sultan ya juya ya kalli Nabila ya ce, "Little baby, I have found code name for you." Ta ce, "Allah, to me sunan my little bobo ɗin?" Ta ce, "Yes, you will be my big bobo." Suka tafa, ya mai da kallonsa ga Nabila ya ce, "Ba dai accident da ɗazun kika yi ba ne ya sa ki rashin lafiya ko?" "A'a, ba shi ba ne." Duk jikinta na rawa, ta ma rasa yadda za ta yi domin irin kallon da Yarima ya mata ya razanar da ita. Idan kuwa ta bi Sultan suka tafi, to ta ja wa kanta. Ya ce, "Bismillah, shiga mu je ciki kin ji?" Jikinta na rawa ta ce, "Na gode sosai. Ina da aiki a cikin gida ina son ƙarasawa." Sai ya ce, "Come on, relax. Ya jikin naki?" Ya jikin naki na rawa. Take a long breath first. Kallon shi take yi amma bata cikin hayyacinta. Tunanin Yarima take yi, gashi kuma ya shiga ciki ya kai 30 minutes ko sama da haka. Kazima ta ce, "Didi, ba ke kika ce min baki da lafiya ba?" "Na warke ai Kazima." Ya ce, "Wani irin magani kika sha?" Ta ma rasa me za ta ce masa. "Boss na ya bani magani." Ya ce, "Boss?" Ya yi murmushi sannan ya ce, "Wani irin magani ya baki?" Shiru ta yi ta ce, Ka yi haƙuri, ni zan koma aikina. Tana juyawa za ta koma, ido biyu suka yi da Yarima. Ya sha kwalliya gezina fari sol, ya saka baƙin takalmi da hula. Ya yi kyau sosai, sai dai fuskarsa a murtuƙe take kamar bai taɓa yin dariya a duniya ba. Sultan na ganinsa ya fita, kuma yana zuwa inda suke sai ya yi sauri ya riƙe hannun Nabila ya ja ta, ta yi kamar za ta faɗi ƙasa, sai ya riƙo ta da hannu ɗaya. Ta yi saurin miƙewa domin ta tsaya da ƙafafuwanta, ya kuma janta, sai jikinsa ya ce, "Idan ina magana da ke kar ki sake min haka, ni ma boss naki ne, kar na sake miki magana ki ƙyale ni. Idan kin yi haka za ki fuskanci mummunar hukunci. Don't take my needle over you. Kin gane ko?" Yana ganinsa a haka ya ci kamar zuciyarsa zai fashe. Bai iya kallon su ido biyu ba domin zuciyar shi ba zai iya ɗaukewa ba. Idan ya sake zai iya mutuwa. Idan ya kuma jin zuciyarsa na dukawa kamar ya fashe daga ƙirjinsa. Ya shiga cikin motarsa, sannan Sultan ya saki Nabila da sauri ta bar gurin, shi ma motarsa ya shiga tare da Kazima suka bi bayansa. Wannan kenan. Tana zuwa cikin gida ta ga ko'ina a farfashe, su glass cup da ke falo duk an farfasa su. Abin bai bata mamaki ba sai da ta shiga kicin ta ga har su plate Yarima ya fasa, ta fara tsorata. Jini ta gani a ƙasan kicin, da alamun Yarima ya ji ciwo gurin rushe-rushe. Da sauri ta nufi ɗakinsa. Ya salam, abin da Nabila ta ce kenan, domin har da mirror Yarima ya fasa. Shaka-shaka da sauri ta koma kicin ta ɗau tsintsiya ta fara sharan falon. Haka ta share duk inda Yarima ya lalata. Tana gama ta saka wa gidan turaren ƙamshi. Bayan ta gama aikin ta tsaf, ta samo guri ta zauna a bakin kicin da tsoro fal a zuciyarta, tana jiran dawowansa gidan. Misalin 2:30 suka dawo, bai biye ko ina ba sai gidansa. Yana buɗe ƙofa wani ƙamshi mai daɗin gaske ya yi masa welcome. Ji ya zuciyarsa ta yi fari ƙal. Riƙe hannun ƙofar ya yi sannan ya yi sallama. First in history Yarima ya shiga gida da sallama. Cikin siririyar muryarta ta amsa sallaman nasa. Ya shigo falo ya samu guri ya zauna ya ce, "Serve me a lunch." Ikon Allah, wai Yarima ne ya ce ta yi serving nashi? Wonderful. Ta nufi kicin ba musu ta haɗo mai kayan abinci, ta nufi falo da su. A gaban shi ta yi serving nashi ta miƙa masa. Kife abincin ya yi a jikinsa, a razane take kallonsa. Ya kuma cewa, "Serve me lunch." Ba musu ta durƙusa ta ɗibo abincin, ta durƙusa ƙasa ta miƙa masa. Kifewa abincin ya kuma yi a jikinsa, ya kuma cewa, "Serve me lunch." A sanyaye jiki na rawa ta ɗau cokali ta ɗibo shinkafa ta zuba a plate. Sai dai wannan karo ta samu guri ta zauna kusa da shi, sannan ta saka cokali ta ɗibo ta miƙa masa a daidai bakinsa. Ko kallonta bai iya yi ba kuma ya ƙi buɗe bakinsa. Haka tana tsaye da hannunta. Yarima ko motsi ya ƙi, hannunta ne ya gaji. Bata san sanda hawaye ya fara fita daga idonta ba. Hawaye ne one after another. Sannan ya buɗe bakinsa ta saka mai, ya ji abincin ya yi mai daɗi sosai. Amma abinka da Yarima, sai ya ce, "Kai, oh my God, Nabila, you can never learn something good in your life. Wannan abincin dabban zai ci? Ko ni Yarima, pick this rubbish and leave here." Ba musu ta naɗe kayanta da sauri ta bar gurin ɗin. Wannan kenan. Yasmin ta yi knocking ƙofar, Yarima ya ce, "Come in." Ba musu suka shiga su uku, duk suka samo Guri suka zauna ta ce, "Yaya, my friend Fati ta zo ta yi apologizing ɗinka akan abin da ya faru ɗazun. Please, she is really sorry." Ya ce, "Ya wuce, but be careful next time." I will, Yaya. I have surprise for you. You want to the surprise?" Ta ce, "Mm." Allah sarki. Duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode.